Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani kashi na 72.
Me ya faru da Iya? Sai da ya haɗiye yawon bakinsa sannan ya ce Iya ta mutu. Ta ranar da na rabota da ke cikinta ya kumbura sosai. Muna isowa nan ya fashe saboda ƙanƙarar maita da ke ciki. Baya baya ta wasu zafafan hawa yana sako mata, sai ya saurin riƙo ta ganin za ta faɗa cikin rafin. Sai ta durƙushe a ƙasa jikinta na rawa, ta riƙe warkin da ke jikinsa da ƙarfi kamar za ta yaga shi, ta fashe da kuka mai ƙarfi. Kenan na rasa kowa, na rasa kowa, na rasa kowa. Ta maimaita har sau uku muryarta na rawa, hawaye yana sako mata kamar ba gobe. Lokaci ɗaya idon Wasin ya ƙara cika da hawaye. Baki rasa kowa ba Zainab, ina tare da ke har abada. Ya faɗa tare da duƙa ya rungume ta sosai, ta yadda za ta yadda har yanzu akwai wanda ya damu da ita, kuma yake tare da ita. Bayan wata 3, Fadima na tsaye a bakin bukkarta dafa da waya a kunnenta, sai faman dariya take. Yadda dariya take isa a kunnen Shattima, sai take sauka masa da wani nutsuwa har ya samu damar murmushi. To yanzu faɗa min me nake yi? Ya yi shiru kamar mai tunani. Kina tsaye a bakin ƙofar bukkar ku. Ta waro ido tana dariya. Wallahi ka canka daidai. Don Allah waye koya maka? Wasin. Ta sake yin dariya. Wallahi Wasin bai koya maka ba. Ai baka san shi ba, baka ma taɓa ganin shi ba. Na haɗu da shi mana, ban faɗa miki ba ne kawai. Kuma ya ce kan na faɗa kowa wannan laƙanin. Ha ha, ban yadda ba, sai na ganka a gabana tukunna. To rufe idonki. Ta rufe idon kamar yadda ya buƙata. Sai ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune, ya ɗauki apple guda ɗaya ya nufi wundan da ke ɗakin. Ki fara siffanta ni da irin siffar da kike son ganina, yanzu nan zan bayyana a gabanki. Na san kai fari ne, ina son na ganka a cikin green ɗin yadi, da baƙar hula, kana ƙamshin turaren nan naka, kana murmushi kana kallo na. Shatima ya murmushi, gani nan zan taɓa ki. Sai ta yi saurin buɗe ido, a zatanta da gaske ne, sai ta ga babu kowa a gurin. Baka iya ba, kawai dai ka canka ne. Ya yi murmushi mai sauti. Na matsin ganki Fatima. Ta yi shiru tana murmushi. Idan na faɗi wai kana kira na ba a yarda. Ba na ce ki daina faɗa kowa ba? To ai kuri nake yi. Kurin me? Ta yi dariya da ‘yar siririyar muryarta. Bata ce komai ba har na tsawon lokaci. Zan aje waya, amma kamun na aje ki faɗa min abin da kike so. Karatu don Allah ranka ya daɗe. Ina son karatu. Kaga baffana yana jin maganarka. Don Allah ka masa magana ya bani na yi likita kamar kai. Me yasa sai likita? Me yasa ba lauya ba ko wani abin daban? A'a, ni dai irin naka. To aikin kusa zuwa nan, sai a saka ki makaranta kawai. Waye zai kawo ni? Yayi shiru yana jin kamar yayi sibil da baka. ‘Yan uwanki mana, nan ba da jimawa ba za su kawo ki. Tare da wa? ‘Yan uwanki. Da gaske? Na taɓa miki ƙarya? Ta yi dariya tana ƙyalƙyatawa, sannan ta rufe idonta kamar yana gabanta. Shi ma murmushi yayi. Ba zai iya cewa ba ta son shi ba, amma zai iya tabbatarwa duniya zuwa yanzu Fadima ba ta da wanda yake sa ta nishaɗi da sauraron labaranta anyhow kamar shi. Sannan duk wasu tambayoyinta na shirme zai ba ta amsa ba tare da jin gundura ba, duk da kasancewarsa mutum ba mai son yawan magana ba. Amma bai san me yasa idan Fadima ce zai tsaya ya saurare ta ba, kuma ya amsa mata duk tambayoyinta, ba tare kuma da jin gajiyar kiran waya ba. Ita kuma gata da iya kullum ta jera masa flashin ya fi a ƙirga, haka ma baffanta da duk wanda take da nambarsa. Bayan ya katse kiran ta koma cikin bukarta ta ajiye wayar, wadda sikirin ɗinta ya gama cin ubansa a hannunta saboda faɗuwa da wayar take yawan yi. Ta fito ta nufi inda Inna ke zaune tana gyaran shinkafa, ta zauna a kusa da ita. Inna wai za mu tafi Yola? Inna ta kalle ta. In ji wa? Ranka ya daɗe ne ya faɗa, ya ce wai za mu tafi Yola. Eh, gurin me? Gurin aurensa mana. Aurensa kuma? Eh. Aure zai yi? Eh, bakin ce ba kya son shi ba? Take idonta ya cika da ƙwalla, gaban ta ya mugun faɗuwa. Amma bai faɗa min ba. Ina da gaske? Eh mana, bakin ce ba kya son shi ba? Ni ban ce ba na son shi ba. Na dai ce ina son Wasin, kuma na ce garin ya min nisa. Amma ai yana da kyau kuma yana da sarauta. Inna ta kalle ta da kyau. Ashe kina da hankali? Har kin iya kwaɗayi Fulani? Hawaye suka sako mata. Har ga Allah a lokacin da Baffa ya mata maganarsa, bata ce ba ta son shi ba. Ta dai ce ita tana son Wasin. Dan har kusan dukan ta Baffa ya a lokacin, amma bata ɗauka aure yake nufi ba. Kuma ai cewa ya Fulani zaki iya auren ranka ya daɗe, ba cewa yana so na ba. Ta faɗa tana jin wani irin kalolin baƙin ciki na taso mata, kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Sai ta miƙe tsaye ta nufi bukkar ta hawa yana sako mata. Idan da ta san Baffa yana nufin Shatima yana son ta, ta ya za ta iya cewa a'a?
Tana son Wasin, amma shi ma Shatima ai tana son shi, musamman a irin wannan lokacin da yake kawar mata da kewar Wasin kuma yake yawan faranta mata rai. Kenan yanzu wata zai aura? Hawaye ya sako mata, sanin cewar ba za ta iya faɗa ba fa cewar yanzu ta aminta ba. Ko ma ta amintan ai ba za a fasa auren ba. Amma shi bai faɗa mata ba, kuma bai faɗa mata cewar zai yi aure ba. Yanzu ai zai dinga ganin na masa butulci. Ta faɗa kamar gaske, irin na 'yan matan nan da suka daɗe tare da saurayi daga ƙarshe kuma suka yaudare shi.
Dama ba ni da sa'a, babu mai cewa yana so na. Wasin ne kawai, shi ma kuma ya tafi ya bar ni. Wannan ma haka.
Sai ta ɗauki waya ta jefar a ƙasa iya ƙarfinta, tana jin wani irin ƙololon baƙin ciki na taso mata. Hakan bai wadatar da ita ba, har sai da ta sa ƙafa ta tattaka wayar tana hawaye.
Ba na son wayar, ba na son komai.
Ta fashe da kuka mara sauti, tana jin cewar laifin Baffa ne da bai fahimtar da ita ba har ta gane. Sai ta fito tana kuka, ta zo gurin Inna tana faɗin,
Kuma wallahi ba zan je bikin ba.
Inna ta yi dariya, ta soma mata magana da harshen Fulatanci. Kishi kike kenan?
Ni ba kishi nake ba, kawai dai ina jin baƙin ciki ne. Kenan ni ba zan yi aure ba? Ba ni da farin jini, ban san wa na gado ba.
Ubanki kika gado. Waye ce ki ce ba kya son shi? Ke har yanzu ba za ki daina halinki ba ko Fulani?
To a dawo baya a tambaye ni, ni ba cewa ne ba na son shi ba, cewa ne ina son Wasin, shi ma ai da ne, yanzu na rasa kowa.
Inna bata sake ce mata komai ba, domin maganar cewa bata san wa ta gado ba, ya ɓata Inna rai, kuma ta san da ita take.
Inna, dan Allah idan Baffa ya dawo ki ce masa a bar waccan maganar, kin ji, amma kar ki ce masa ni na ce.
Sai dai ki faɗa masa da kanki. Tashi Fadima ta ganin da gaske Inna take zancen auren Shattima. Ta ɗauki abin ta sa a rai, ta sha kuka ko ba ɗan kaɗan ba, tana da yadda ta yi ta fama a baya babu saurayi, babu mai santa. Tunda ta shiga cikin bukarta bata fito ba, har aka yi sallah a zahar. Sannan ta fito ta yi sallah. Inna na faɗin ga abincinta, amma bata kula ba ta koma ciki, ita a dole abin duniya ya ishe ta. Gashi sai tunanin Shatima take da yadda yake mata, da kuma ɗan zaman da ta yi a can ta saba da shi. Bayan shi yanzu kan bata ga wanda take ganin zai iya zuwa ya ce yana son ta ba. Kuka ta yi sosai, har sai da fatan idonta ta soma mata ciwo. Inna bata ɗauki abin gaske ba, har sai da aka yi la'asar. Daga Fadima ta fito ta yi alaula ta koma ciki ta yi sallah, kuma bata ƙara fitowa ba. Fulani! Fulani! Tana jin Inna na kiranta amma ta ƙi amsawa, domin ta ɗaura ɗamarar ƙin cin abinci da sakewa, saboda abin da Inna ta faɗa mata. Inna ta yunƙura za ta tashi kenan sai ga sallamar wata baƙuwar fuska tare da Lantai, ‘yar uwar Amo. Sosai gabanta ya faɗi, ganinsa a cikin gidan. Ta amsa musu a sanye tana miƙa musu gaisuwa cikin ƙarfin hali. Zuciyarta na raya mata ko dai wani abin suka zo yi wa Fadime, ko kuma ita Aman za a maido ɗakinta. Sannu da zuwa, Inna ta faɗa sannan ta nufi bukkarta ta ɗauko musu tabarma ta shimfiɗa musu. Ko kallon tabarma ba su yi ba suka ce a'a, ai ba zama ya kawo mu ba, ina magana zama aure ya ƙare. Take Inna ta ji gabanta ya faɗi. Kaya muka zo mu kwasa. Lafiya? Allah dai ya kyauta, idan Jauro ya dawo sai ki tambaye shi. Lantai ta sake faɗa sannan ta nufi bukkar Amo. Ta buɗe rufin da aka yi, ta ɗaga labulen zanin sannan ta shiga ta fara haɗa kayanta. ‘Yan tsummo kara ne sai ‘yan tarkacenta. Wadda suke tare kuma tana shirya kayan tana ƙullewa a zani sai ta ɗauka ta kai waje cikin wata gwaf da suka zo da ita. Har suka kwashe komai tsaf Fadima bata leƙo waje ba, Inna kuma na tsaye tana kallon ikon Allah, zuciya tana raya mata abubuwa kala-kala. Sai dai ta fi tunanin ko Ama mutuwa tai, duba da tsawon lokacin da aka kwashe ba Amo ba labarinta. To, Ama dai zama ya ƙare, sai ki shimfiɗa tabarma a ɗakinta ki ƙara, ki kuma biya malaminki, buƙatar ki ta biya. Lantai ta faɗa, sannan ta sa kai ta fice. Inna ta maida mata da martani. Ni ba ni da boka ba ni da malam, sai Allah. Komai aka min Allah ne yake kare ni, kuma mugun abinta ne ya koma kanta. Kalaman da Inna ta faɗa ne ya sa Fadima ta fito tana kallon burka Amo wadda take a buɗe. Tana jin lokacin da ake kwasar kayan, amma ta ƙi fitowa, har sai da ta ji Lantai na faɗin zama ya ƙare. Zuwa ta ta leƙa bukkar, ta ga ba komai a ciki, sai ɗan abin da ba a rasa ba mara amfani. Kenan mun huta? Mun huta? Mun huta! Ta faɗa tana rawa kamar ba ita ba. Allah ya sa mata mutu a can, mugun nufin ta ya bi ta. Mun huta da dangin mayu. Rawa take tana juyi kamar ba ita ce ta gama kuka ba. Inna dai sai kallonta take, domin idonta ya nuna kuka tai, amma yanzu nan gata tana murna an saki Amo. Baffa bai dawo gidan ba sai yamma kamar yadda ya saba. Dan kamin Inna ta labarta masa abin da ya faru ya fahimci sun kwashe komai, domin alamu ya nuna hakan. Kuma dama can ya san za a rina, tunda ya aika mata da takardar sakinta. Domin har yanzu ciwon bai barta ba, sai an kwantar sai an tayar, ba ta iya yin komai. Inna kuwa har cikin ranta ta ji daɗin labarin da Baffa ya bata cewar ya saki Amo.
Dama can kullum tunaninta da zilluminta kar wata rana Amma ta dawo da zama a gidan. Sai dai bata nuna Baffa ba, sai ma ta nuna masa bata ji daɗin hakan da ya ba. Haba malam, tana cikin ciwo kuma sai a ƙara mata wannan? Da ma ka haƙura har ta samu lafiya tukunna. Shi dai uffan bai ce mata ba, ya ɗauki rediyonsa ya kamo BBC domin ƙarfe 8:30 na dare ta yi. Bayan ya kama tashar ya aje rediyon ya ɗauko tuwon shinkafarsa da miyar kuka, ga uban man shanu ina ta lafta masa, abinka da masu abu. Ya buɗe, ya ɗauki ruwan da ke cikin kofi ya wanke hannunsa ya fara ci. Inna ko sai gyara masa fitila take tana jin kanta kamar wata amarya. Na yi magana da Sani mai jakai, na faɗa masa ya fara kawo mana yashi. Masha Allah, aiki ya tashi kenan. To me ake jira tunda komai ya kammala? Shehu ya ce ma abokinsa zai ɗauko daga birni ya aikin. Allah ya taimaka, ai haka ya yi. Gara da ka siyar da wancan gidan ka dawo nan kai mana gini na zamani. Eh, komai za a saka insha Allah. Na faɗa wa Shehu gida mai kyau kuma gini mai ƙwari nake so. Ya ce ko gidan mai garin nan ba zai kai nawa ba. Ya ce har da tis tis za a saka. Fadima ta ƙyalƙyale da dariya daga can cikin bukkar da take. Baffa, tiles ake cewa fa ba tis tis ba. Daga innar har baffan dariya suka yi domin ba su ɗauka tana sauraron hirarsu ba. Ja'ira. To tilis ɗin har shi za a saka insha Allahu. Allah ya nuna mana an gama komai cikin kwanciyar hankali da tsawon rai. Shi kuma Allah ya saka masa da alheri. Fadima na jin haka sai ta tuno da zancen ɗazu cewar Shatima zai yi aure. Take ta koma ruwa, ta riƙa kukanta kaɗan-kaɗan yadda babu wanda zai iya jinta. Inna ko bata faɗa ba fa komai ba, har sai da dare ya raba, ta tabbatar lokacin Fadima ta yi bacci, sannan ta labarta masa yadda suka yi da Fadiman ɗazu. Baffa ya dariya. Ai hakan da ta yi ya taimaka mana. Ina tabbatar miki da a ce ta san da maganan nan, da yanzu an yi garkuwa da mu an ce mu kawo kuɗi. Amma a hakan sai ya taimaka mana, babu wanda ya sani, sai dai kwatsam su ji an yi wa Fulani aure. Ai hakan ya fi, dama magana ta yi yawa a kanta, sai faɗin ake wai bata da miji. Ai wallahi hakan ya yi min daɗi, Allah ya bata miji ba ƙarami ba, ɗan babban mutum, kuma babban mutum mai mutunci. Baffa ya murmushin jin daɗi, yana jin wata ƙima na kama shi, zai yi surukuta da sarki. Falmata. Hannunsa ya laƙame a cikin wuyanta tana karanta masa abin da ta rubuta. Mamana, babana, kakana. Ya saka yatsansa ya ja kumatunta na dama. Ina mijinki? Da ya dariya sai ta kalle shi. Mantawa ne. Yatsan nasa ya saka mata a baki ya fara wasa da shi. Yanzu ki rubuta sunan mutane kuma ki manta da mijinki? Tima, Tima. Ta yi shiru tana murmushin da har dimple ɗinta ke motsawa saboda yadda ta samu guri. A cikin wata 3 jikinta ya fara kyau. Dama can abinci mai kyau ne babu da kuma kwanciyar hankali. Zan rubuta fa sai aka kira sallah, shine na tafi na sallah kuma sai ka dawo. Ya kai bakinsa sai tunkunnanta. Ban san ki da ƙarya ba. Ta saka hannayenta ta rufe fuskarta. Sai ya murmushi, ya kai hancinsa yana shinshinar gashin kanta wanda ya sha gyara sai kamshi yake. Kar ki sake bari a taɓa miki kai. Ba na son mace da kitso. Gashinki yana ƙara min sanki. Kai ma kar ka sake yin aski. Ta faɗa tana jin kamar ta kai hannu ta taɓa shi, kuma tana jin kunyarsa. Shi ne dai baya jin kunyar yi mata komai ko kuma yin komai a gabanta. Salim ya sa ɗaya hannunsa ya bige mata baki a hankali ta yadda ba za ta ji ciwo ba. Ban ce ki daina kira na haka ba? Ta yi dariya tana jin kunyar kiransa da sunan da ya raɗa mata. To baby. Ya amsa da kyar wannan karan yana kai harshensa gurin wuyanta, yana mata zarya da shi. Dan Allah baby, yaushe zan tafi gida? Ba yanzu ba bebin baby, sai kin shekara. Ta ɗan ɓata rai, dan har ga Allah tana son fita, amma ya hana ta, kullum sai ya ce mata sai ta shekara. Dan Allah fa, ta faɗa a shagwaɓe kamar ba ita ba. Sai ya ɗago yana kallon fuskarta da kaɗan ya rage hancinta ya taɓa nasa. Idan kin je gidan me zaki yi ne? Kin san na tsani wannan matar dai ko? Ai ba ita zan je gani ba, babana. Ya kai bakinsa ya tsotsi tsinin hancin nata, sannan ya ɗauke bakinsa yana mai da numfashi. Da daddare zan kai ki ki gan shi. Ni kaina ina so in kyautata mishi, amma wannan mata ke ɓata min rai. Ta fi wahalar min da ke, sannan jiya da taima ɗan uwanki. Falmata ta kalle shi da sauri domin ta san bata labarta masa cewar Amir ɗan uwanta ba ne, kuma bata ce masa tun bata yi masa asiri ba. Wani ɗan uwan nawa? Sai ya sa hannunsa a cikin rigarta yana shafa cikinta. Amir mana, Mummy ta faɗa min komai ai, kuma a yadda ta bani labarin, kana ji ka san asiri aka yi masa. Ta ya mutum zai gudu ya bar uwarsa kuma ya kasa neman ta? Ni ina mamakin ma yadda zai ji idan ya sani. Falmata ta yi shiru tana tunani. Allah sai ya mana shari'a da matan nan, ta cutar da mu sosai. Amma har kike son aje a ganta? Ni fa ba saboda ita ba, saboda babana. Komai ya min ai shi babana ne. Sai shi ma ya kwaikwayi muryarta, Har da wani juyar da kai kamar mace. To masu baba, za mu je an jima mu gaishe shi. Daga nan sai Tumban ta ganki. Ko ya za ta yi? Ta yi dariya. Za ta ce ya aka yi ka zama yaro ne, kuma Salim, mawaƙi. Ya shafa kansa tare da cire hannunsa a jikinta ya miƙe tsaye. Da ne ai wannan, yanzu kuma mu da waƙa sai dai kallo, Hajiya ta hana kuma na hannu. Ya faɗa hakan yana nufar sama, ita kuma ta bi shi da kallo. Ba cewa kai makaranta zan je ba? Wasa nake miki, wani irin karatu zaki yanzu kina cin amarci? Ki dai iya wanda nake koya miki, idan kin haihu sai na saka ki a waccan ɗin. Ta miƙe tsaye, haihuwa kuma? Sai ya juyo yana kallonta. Yes, ko biki san kina da ciki ba? Ni ba ni da ciki wallahi. Ki daina rantsuwa, ni na san abin da na yi. ‘Yan mata fresh irin ki suna saurin ɗaukar ciki, musamman idan suka samu mazaje jarumai irina. Kuma na san abin da nake yi kullum hajiyata. Ni ban gane ba. Ya yi dariya tare da juya ya ci gaba da hawa saman. An jima zan gane da ke bebin bebi. Da kallo ta bi shi har ya haye saman, sannan ta kai hannu ta taɓa cikinta. Kamar yadda ya faɗa, da daddare suka shirya daga shi har ita cikin tufafi masu tsada. Shi yana sanye da shadda sky blue, ita kuma da lace ja, sai mayafinta sky blue. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, don ko ranar da aka kawo ta gidansa ba ta yi kyau kamar hakan ba. Tufafin jikinta kaɗai sun isa su sa ta yi kyau, balle kuma kwalliyar da ta sha kamar wadda za ta gurin biki. Yana zaune a falo ta soma saukowa da takalminta ‘yan kwas-kwas, sai amsa amo suke yi da ɗaukar hankali. Ya ɗago yana kallonta, sai gashi ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin yanke wayar da yake. Fadil, zan sake kiranka. Ya katse wayar yana kallonta cike da so da ƙauna. Kusan kullum ƙara kyau take masa. Wow, bebin baby, kin duba madubi kuwa? I swear kin yi kyau over. Ta yi murmushi, kamun ta ƙarasa sakowa iso ya ɗaga ta sama yana juyawa. I love this girl. Look at you. Ga pretty face, ga heart of gold, ga beauty skin. Kai alhamdulillah. Ta yi dariya da ta bayyana da haƙwaranta, sai ya miƙa mata bakinsa. Kiss me, kiss me. Ta duko da bakinta ta sa a cikin nasa, sai da ya tsotse bakin nata tas, sannan ya sauke ta ya rungume. Sweet lips. Rintse idanunta ta yi tana jin kunyar abin da ta yi, duk da kasancewar ya kusan zame mata jiki. Domin kullum sai ya yi kissing ɗinta at any time kuma anyhow, sannan ya ce ita ma sai ta yi masa. Sai ya ciro waya sai ya jiyo da ita ya soma ɗaukar su hoto. Mu fa komai ba mi ba, ko ɗan pre-wedding pictures ɗin nan da ake ba mi ba. Ba dan ma a gurin bikin kamfaninmu na gabatar da ke a matsayin matata ba da har yanzu wasu ba su san na yi aure ba. To ai pre-wedding pictures ɗin babu kyau a musulunci. Ta faɗa sai ya sumbaci kumatunta. To ya sayyada. Bai barta ta taka da kafarta ba zuwa gurin motar. Ya ɗauke ta cake kai ta har bakin motar, ya buɗe mata ta shiga, sannan ya zagaya gefensa shi ma ya shiga. Bai yi wa motar ki ba sai da ya sa yatsunsa a cikin nata, ya riƙe hannunta, sannan ya fara tuƙin. Kamin su isa gidan ya tsaya a wani ƙaton shopping mall na attajirai. Yawa babanta siyayyar turarurruka, sannan ya dawo cikin mota ya ƙara riƙe hannunta suka kama hanya. Sai jinta take da wani irin yanayi daban, wai ita ce za ta je ganin gida daga gidan mijinta, kuma tare da mijinta. Hakan na nufin duk wata rayuwar wahalarta ta zama tarihi? Take ta ji idonta ya cika da ƙwalla saboda canjin da Allah ya mata bayan dubin haƙuri da wahalar da ta sha.
Kai Mr. Salim, soyayyar nan taka tana bani citta. Ƙwarai kuwa Falmata, wahalar ki ta zo ƙarshe. Sai dai koya za a ƙarƙe da Tumba idan ta ido huɗu da mijin da ta aura miki? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.